A daidai lokacin da ake ta jiran wani muhimmin lokaci wanda Allah sa lokacin ya zo, wato na ɗaura auren iyalan Alhaji Shu'aibu Idris Mikati MNI da na Alhaji Bashir Usman, inda aka ɗaura auren 'ya'yansu Awwal Shu'aibu Idris tare da amaryarsa Aishatu Bashir Uthman, auren da ya gudana a babban masallacin Juma'a da ke Botswana Barnawa cikin garin Kaduna a ranar Asabar 24 ga wannan wata. Al'umma ta kowane ɓangare, shiyoyi daban-daban da sauran ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya da kuma nesa da Najeriya, sauran jihohi kudanci da arewacin Najeriya, sarakuna, 'yan siyasa, malamai, matasa da suka zo ɗaura auren, inda babban liman masallacin ya ɗaura auren bayan an yi siga da kuma an yi addu'o'i.
Ɗaura aure ne ya tara mu a wannan farfajiya mai albarka a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan ibada mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Baƙi daga ko'ina, shugabanni, iyayen ƙasa, dukkanin al'umma, muna muku maraba da zuwa wannan cibiya mai albarka ta Harakatu Falahil Islam da ke cikin garin Barnawa, Kaduna, domin munasaba na wannan ibada da taya 'yan uwanmu murna na wannan ɗaura aure. Muna muku addu'a, yadda kuka zo lafiya, Allah Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan zumunci, Allah Ta'ala ya sanya ma kowa a cikin mizaninsa na aljanna. Malamanmu da suka halarci wannan guri, muna ƙara muku addu'a da fatan alkhairi. Allah ya tsare mana ku, ya ƙara muku imani da hikima gurin jagorancin al'umma. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da abin da ya tara mu.
Sunana Abdullahi Aliyu daga Kano. Ni ne Awal Shu'aibu Idris mai neman Aisha Bashir Usman ya wakilta in zo in neman mashi auren Aisha. An biya sadaki kuɗi 250, 250,000, naira 250,000, 250,000 na ƙadan an biya ba bashi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamu alaikum. Sunana retired Major General Tahir Umar. Ni ne wali mai Aisha Usman. Na ba da Aisha ga Awal bisa sunna Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karba sadaki yadda aka faɗa, 250,000. Awal ya biya na kadam.
Mun ansa, kuma Allah ya sa alheri a cikin wannan abu. Allah ya sa a ce gara da aka yi.
'Yan uwa, kamar yadda muka ji siga, retired Major General Tahir Umar ya aurar da ita ga angonta Awwal Shu'aibu Idris bisa sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama a kan sadaki naira 250,000, kuma an biya wannan sadaki na ƙadan, kuɗi hannu ba bashi ba. Muna fatan Allah ya sa ma wannan aure albarka. Wakilinsa Alhaji Abdullahi Aliyu shine ya karɓi wannan aure zai kai masa. Saboda haka sai a rantsar da shi idan an je bashi wannan auren. Rantsuwan kuma shine a gaya masa dukkanin takalifin rayuwa ya tashi daga waliyanta ya koma kansa. Allah Ta'ala ya bashi ikon ɗaukan wannan nauyi, kuma Allah ya sanya musu albarka. Arzikin da ba su da shi kafin yau, muna addu'a Allah Ta'ala ya ba su. Dukkanin alkhairi Allah Ta'ala ya sada su da shi. Dukkanin sharri Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu da su baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka bi ismikal kabir al-akbar. Wa nas'aluka bi ismikal azim al-a'zam.
بارك الله لهما وبارك عليهما واجمعهما في كل خير. اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه محمد ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك اللهم من كل شر استعاذك منه محمد ونبيك صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, Allah ka yi albarka a wannan aure. Allah ka sada mu da su da dukkanin alkhairanka. Aurarrakin da suka gabata, Allah ka yi albarka, ka ba da zuriya tayyiba. Aurarraki masu zuwa, Allah ka yi albarka a ciki, ka ba da zuriya tayyiba. Ya Allah, waɗanda suke neman haka ba samu ba, Allah ka ba su, kai musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu ka zaunar da ita lafiya. Allah ka yi albarka a cikinta. Marasu abin yi, ya Allah ka ba su, kai musu albarka. Waɗanda suke da abin yi, ya Allah muna roƙonka ka ƙara musu matsayi da ci gaba da nasara da ɗaukaka, kai musu albarka. Ya Allah, ‘yan uwanmu da suka fanɗare suka shiga mummunan tafarki, Allah ka shirya mana su. Ya Allah, waɗanda suke kan daidai, Allah ka tabbatar da mu a daidai har ƙarshen rayuwarmu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Waɗanda suka gabata, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Mu kuma Allah ka sanya mu gama lafiya da kalmar shahada ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, muna neman tsarinka da kariyanka. Ya Allah, dukkanin abin da ake shiryawa na 2027, ya Allah, mu bayinka ne talakawa, ba mu da ƙarfi, ba mu da wani makircin da za mu iya ƙullawa, mun dogara gare ka. Ya Allah, duk abin da za a shirya, Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu da ƙasanmu da al'ummanmu, duniyanmu da lahiranmu. Ya Allah, dukkanin abin da za a shirya ba na alkhairi ba, ya Allah ka sani. Allah ka ceci wannan al'umma tamu, ka ceci wannan ƙasa tamu, ka taimaki shugabanninmu a kowane ɓangare, a kowane mataki, ka ba su hikima, ka ba su basira na yanda za su ceci wannan ƙasa da wannan al'umma. Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، واهدنا واهد شبابنا ورؤساءنا، واهدنا واهد شبابنا ورؤساءنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، أغثنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jim kaɗan bayan ɗaura auren da a wannan lokaci, inda aka garzaya babban ɗakin taro da ke dandalin Murtala Square a nan Kaduna, aka yi don yin walima da yin nishaɗi, inda aka ci aka sha, aka yi jawabai fatan alheri da sanya albarka ga su ma'auratan kamar haka.
Dokokin jihar Kaduna, wanda yake wakiltar mazaɓar Kakanda a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Wannan ɗaura aure da muka halarta, ɗaura aure ne na ƙaninmu, na ubanmu, a Alhaji Shu'aibu Idris Miƙati. Mahaifi ne a wajenmu, ƙanin mahaifi ne, ƙanin mahaifiya, kuma yaron da ya aure ƙani ne a wajenmu. Muna fata yadda Allah ya sa aka haɗu bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da zama lafiya, ya sanya alkhairi, ya sanya albarka, ya kuma sanya ni'imomin da ke ciki su zama masu amfani ga dukkan ma'auratan da al'umman manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Honorable Ibrahim Dan Shehu. Mu muna ma wannan duk jama'an da suka halarci wannan fatan alheri, kuma yadda kowa zo lafiya, Allah sa koma gida lafiya. Kuma shi ango, wannan abu da Allah ya hada, Allah ya sa albarka. Harka al'amura ne na haƙuri, haƙuri da shi da amarya. So muna ma wannan yayan namu fatan alheri. Kuma duk wanda ya zo, muna da godiya, muna godiya, Allah sanya alheri.
Sunana Honorable Sa'idu Adamu Kaduna. Na halarci ɗaura wannan aure Shu'aibu Idris, aboki nan tun muna yara. Da shi muka yi secondary daga form 1 har zuwa form 5, muka je Bayero University daga har muka gama tare, muka NYSC tare. He has been very close friend tun muna yara. Don haka wannan auren namu ne, babban ɗansa Awal Shi ne samu aure, ya zama dole a matsayina na babban abokin babansa kuma uncle ɗinsa, ya zama dole ga yayan karuwa halitta inda ya da lafiya. Ina musu kuma fata alheri. Kuma shi aure dama idan an shiga ba a shiga aniyan fita. Ya kamata ɗana Awal ka sani, haƙuri ake, haƙuri ake, haƙuri ake zama da wani ma daban, ko da Hassan da Hussein ne sai a haƙurin zama juna, ballantana kuma a ce wata yarinya ne, wata mata wanda ba ku haɗu ba sai da kuka yi girma kuka san juna kuka haƙura. Dan banda babanka ya haƙuri da ba a same ka ba. Haka nan mu ma an banda iyayenmu sun yi haƙuri da ba a same mu ba. Don haka haƙuri ake, kuma ina ba da, muna muku fata alheri. Allah sa a yi cikin alheri, Allah kawo zuri'a ɗayyiba.
Abdulhamid Idris, ni ƙani ne na ango. Ya ne matuƙar farin ciki saboda ni da nake ƙanin shi ma na riga shi yin aure a shekara 3 back kenan. So mun ta fama da shi, kai kullum ba za ka yi ba ne, ka zama baban zaure. To Allah ya sa dai ga lokaci ya zo. To kuma muna farin ciki an yi taro lafiya, an tashi lafiya, alhamdulillahi. Muna kuma ma jama'a godiya da fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa lafiya, wanda ma ba su samu zuwa ba suka yi addu'a, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Babban sako ga ma'aurata shine ita rayuwar aure gaskiya haƙuri ne. A wannan rayuwa da muke ciki ta yanzu, duk yanda kake ganin cewa ka shaƙu da mutum, sai zama wuri ɗaya ya haɗa ka da shi kake iya tantance wa'insu abubuwa. To abin da ya fi komai a cikinsa, ko da a ce za ka shekara 1000 ne da mutum, ran da zaman ta haɗe da ku sai an samu wannan bambancin, ba abin da ya wuce haƙuri. Idan kai haƙuri, babu abin da ba zai iya kai ka ba. Duk inda ka ji an ce an haɗa daga mutum ɗaya zuwa biyu, wallahi haƙuri ne kawai ke zaunar da su. Mutum bai da wani wayo ko dabara. In kai haƙuri sai Allah ya gyara muku, ya taimaka muku, ya sa muku hannu a cikin lamarin rayuwa. A gaskiya mun yi farin ciki sosai saboda muna da baƙi tun da har daga wanda suka zo daga London, akwai wanda ya zo daga Ingila. Ka duba nisan tafiya, at least an yi ƙoƙari kuma mun samu gudunmawa sosai daga wajen 'yan uwa da abokan arziki na ƙoƙarin tarbansa, a ɗauko wancan a mai da wancan. Wa'insu ma daga wurare wanda akwai rashin tsaro, haka nan sun tattaro kansu sun zo, gashi an yi taro. To gaskiya mun gode, muna kuma ƙara godiya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Senator Saminu Turaki, tsohon gwamnan Jigawa. Su Allah, ina ji daɗi saboda Shu'aibu abokina ne wajen shekara 40, Shu'aibu Idris, kuma Awal ɗan shi ne. Allah sa ya yi halin uban shi, Allah sa su zauna lafiya, kuma muna jira baɗin Allah ya da mu zo a kira mu sunan jikoki namu. Sako na ƙarshe, Allah ya ba ƙasa zaman lafiya. Allah ya sa arziki da zaman lafiya a ƙasa.
Sunana Alhaji Muktar Aliyu Shinkafi, ni ne chairman na Crown Mix Exploration and Development Limited. Ok, alhamdulillahi, Awal ɗa ne gare ni, kuma ina yi mashi fatan alheri. Ina fatan Ubangiji Allah ya sa ma wannan aure albarka, Allah ya ba da zuri'a mai albarka, ya sa an yi cikin yawancin rai.
Sunana Muhammadu Sani Abdullahi. Ni a matsayin wa nake a wajen ango. To, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na ƙaninmu, shi ma Allah ya kawo shi ya zama babba. Saboda duk wanda ya zama, aka ɗaura mai aure ya zama babba. Ya cika cikon rabin addinin shi yanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sunana Habib Umar, da kowa yake gaya ma wanda suka yi aure shine kowane lokaci nanata magana haƙuri da ake yi. Yau Aisha da Awwal da suna saurayi ne da budurwa, yanzu yau mata ne da miji daga ɗaura aure da aka yi. Saboda haka irin rayuwar da aka yi a baya can ba irinta ne ta yanzu ba. Da ana iya ɓoye wani abu, amma yanzu kowa zai ga kowa da tsakar rana.
Daga bisani kuma an nishaɗantar ga mawaƙa daban-daban don kashe kwarkwatan ido.
Da shike wannan ɗaura aure ya zo da muhimmin abu da kuma zumunci matuƙa, tunda an sami ƙabilu daban-daban, harsuna daban-daban da suka zo daga sauran wasu ƙasashe da kuma wasu jihohi da ke nan Najeriya, kudanci da arewaci. Shugabannin al'umma, sarakuna, kama ga mai martaba Sarkin Zazzau tare da wakilansa, da sarakuna daga kabilar Ibo, daga Imo, Yarbawa, musamman wanda ya kasance shugaban tsare-tsare na wannan biki, wanda shine jagora kuma Sarkin Ibo daga Imo, inda ya sanya albarka kana kuma da jinjinawa Alhaji Shu'aibu Idris Mikati.
My name is His Royal Highness Eze Ben Chidi Onuorah. I'm the Obi of Okwuodo in Imo State. What brought me here is a very important thing. My good friend Alhaji Shuaibu Idris, who was at my coronation, he came to Imo State coronation. He's my friend for several years. His son got married today, and they say one good turn deserves another. So on account of that friendship, I said to go and show solidarity. In addition, I saw it as an honor that I made it the chairman of the event. So I had to honor that invitation, and so far, so good. We have wished the couple the very best. We expect them to be like that in this matrimony. It's not easy. So that's why we're here. We're happy. This is Kaduna. And we want to wish all of you the very best.
My name is Prince Wilson Ugbo. I'm from Niger Delta, and I'm invited here to honor this wedding of my brother. Even though I'm from Niger Delta, I'm also from Kaduna. I'm a northerner, an Hausa man by adoption, and I'm pleased to be here in the city of Kaduna to celebrate this wedding of our younger brother, Anwar Idris Mikati.
My name's Kashim Ibrahim Imam. I'm an uncle to Awal. First, to thank Allah Subhanahu wa Ta'ala for making us witness this day. I joined the parents of both the groom and the bride in celebrating Awal and Aisha.
Kafin a kammala da addu'a a wajen walimar, an kira dangi na kowane ɓangare, kama ga shi kanshi uba ga amarya Alhaji Bashir Usman da sauran 'yan uwansa, abokai da sauran dangi daban-daban. Aka zo aka yi hotuna don tarihi da ango da amarya.
Sunana Awal. Tarbiyya da addini.
Me fatan wannan zama?
Da fatan za mu samu zaman lafiya, insha Allah.
An kalle ta.
Fatan za mu samu Lafiya, insha Allah.
Ka gode mata.
Yawwa, yawwa.
Me babban burin ku tun da gashi ta zamanto mata a gare ka?
Samu zaman lafiya, insha Allah.
Kana kuma daga bisani mai gayya mai aiki, mai girma Alhaji Shu'aibu Idris Mikati MNI, uba ga ango, ya ce hakika idan ka ga irin wannan taro, to taro ne na taya murna kuma abin sha'a, tunda al'umma da dama sun zo, kuma ba zai iya cewa komai ba sai dai godiya ga Allah da ya nuna masa wannan rana, inda kuma ya ba su kansu ango da amarya, 'ya'yan nasu kenan, shawara da a yi haƙuri.
A duk lokacin da ɗan adam Allah ya albarkace shi ya samu dama ya yi aure, kuma Allah ya albarkaci mata da miji suka haihu, Allah ya ƙara albarkacinsu da 'ya'ya na gari, aka ba su tarbiyya har suka girma suka fara zama munzalin za su iya riƙe kansu, suka nemi mata ko ta nemi miji, ai ranar farin ciki ne. Saboda haka godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu albarkacin mata, ya ba mu albarkacin aure, kuma ya taimake mu har muka samu 'ya'yan da suka kai munzalin a ba su aure, kuma suka nemi auren aka ba su, kuma jama'a suka yi mana mutunci, jama'a suka karama mu, jama'a suka daraja mu, jama'a suka yi mana ababen farin ciki. Ai sai mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ai wannan sako ba sai an faɗa duniya ta ji ba. Ababen nan guda biyu, uku, huɗu su ne: farko haƙuri, na biyu haƙuri, na uku haƙuri, na huɗu haƙuri, na biyar ma haƙuri. In aka yi wa'annan abubuwan guda biyar, shikenan za a samu nasara insha Allah. Suka zo daga nesa da na kusa ma, farko muna masu fatan alheri, muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Kamar yadda aka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ba zai yiwu ai taro irin wannan ba tare da an kasa saba ma wani ba. Wanda da aka saba ma ko ba aka yi mashi bai daidai ba, don Allah don Annabi ya yi haƙuri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya dukkanmu da kowa da kowa, Allah ya saka da alheri.
To haka dai wannan ɗaura aure da shagulgula Suka kammala suka gudana tare fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya, ya sa albarka a wannan aure. Ƙarshen rahoton kenan.